Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shiri ne na musamman da kan tattauna akan muhimman abubuwa, musamman wanda sun ka shafi harkar dambe, domin yin fashin baki ko sharhi ko wani bayani na ilmantarwa ga al'umma. Kamar yadda kuke gani, yau ina tare da President na Young Traditional Boxers Association of Nigeria. Haka zalika shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto. Haka zalika Peace Ambassador na Nigeria, wanda ƙungiyar, ko in ce hukumar yaƙi da fatauci da kuma hana shan miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta bashi, wato NDLEA. Haka zalika kuma peace ambassador ne na wata ƙungiya wadda ta bashi akan haɓaka wasannin gargajiya na Najeriya. Kai in cika ku da surutu, ina magana Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sakkwato, ina maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka da.
Haka zalika muna tare da gidan talabijin na Dambe Africa News da gidanmu Arewa, masu kallonmu TV, akwai 'yan mazan jiya TV. Haka zalika nan muna tare da Jaruman Dambe TV, kuma dukanku ga kuma Al'amin Sokoto TV. Muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri, wannan taro na gangami na wannan 'yan jarida. Ranka daɗe, kama koyaushe idan an zauna irin wannan tattaunawa mukan zakulo abubuwa masu muhimmanci waɗanda kake so ka wayar da kan jama'a da sauransu. Amma wannan karon za mu fara da abin da ya shafi ka yi sanarwa cewa ka dawo Sakkwato gadan-gadan. Ko ka ya san kana zaune Katsina kana dambe, dan duniya ta fara sanin ka kafin ka dawo Sakkwato. Ka aji tarihi mai yawa Katsina da sauransu. Muna son mu baka dama ka ɗan yi bayani takaitacce akan zaman ka da Katsina da kuma misali ban kwana da su, tun da yanzu ka dawo nan zama na dindindin na aikin ka da kuma iyalinka. Muna baka dama sai ka fara yin wannan bayani.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaika salam.
Ka san ita rayuwa ta duniya, Allah shi ka komi, kuma tsari na Allah ne.
Gaskiya ne.
Ni dai ko da na je jihar Katsina, aka bani offer, aka ce in je Katsina aiki, wallahi ban san kowa ba. Haka Allah ya taimake ni na ɗauki kayana na je Katsina, kuma na ci gaba da rayuwata ta aiki. Wannan wasa ta dambe ta al'ada ina son ta tun ina yaro, ina da sha'awa da ita. Kuma ko da ni sai na samu can Katsina ana yi, nakan je in yi kalla, in yi alherin da nake yi kamar yadda ka san duk ɗan kallo shi na yi.
Gaskiya ne.
To daga nan dai abin ya yi developing ɗina har ni zama interested. Da ni ga an samu matsala an banyi, na ce to ina so in yi.
Gaskiya ne.
Wannan shi ya bani dama ni tsaye ni duk abin da nake don in tabbatar da wannan jiha ta Katsina al'adar nan da aka cewa ba iya yi ta tabbata. To da yadda Allah kuma wannan abu ya faru. To an yi ta samun matsaloli here and there. To amma na cewa gashi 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 gashi. To abin da ya sa nake son in wannan magana, ina so in tabbatar ma duk mutanen jihar Katsina waɗanda ni mu'amala da su, waɗanda muka yi harka ta dambe, da har waɗanda na sani da wanda ban sani ba, cewa lokaci ya yi yanzu na bar aiki Katsina, an ɗauke ni daga can an maishe ni nan jihar Sokoto. Duk wanda ni ma laihi, with regard to everything, yana roƙon shi don Allah shi yahe. Ni kuma kowa min laihi, da wanda ni sani da wanda ni sani ba, na yahe ma kowa. Kaga wannan ya nuna cewa ita rayuwa ba a san inda ake ba yau balle gobe.
Gaskiya ne.
So wannan shine jawabi na na ban kwana da kuma fata alheri ga mutanen jihar Katsina. Na gode ƙwarai da irin karimci da mutunta ni da an ka yi. Idan ma na yi laihi in the course of my staying, ko wurin aiki na ko wurin wannan wasa ko kuma mu'amala ta da wasu, ina roƙon kowa shi haƙuri.
To kafin ka hita Katsina, zan dawo da kai ma wata tambaya game da shi wasan damben gargajiya. Ko duk inda ka zauna ka yi mu'amala irin wannan, ba za a rasa wani abu da ba za ka taɓa mancewa da shi ba wanda ya shahi irin wannan wasa na gargajiya. Ya Allah ka yi an yi wani dambe gaban ka, ya Allah ka yi wani alwashi ka cika ko wani abu makamancin haka. Menene in ka tuna ba za ka manta da shi ba akan da dambe da ka yi Katsina, wanda in ka tuna kana gode ma Allah?
To abu uku ne.
To.
Abu na farko, Dambe bai yiwa Katsina a yi wata 2 ko 3. Sai da na shekara 7, 8 ina dambe a Katsina. Duk record ɗin da aka magana na dambe a Najeriya sai da koma Katsina. Na alfahari da wannan. Lokacin da na aza mota, na tara 'yan dambe guda 18 tsakanin arewa da kudu, wanda Allah ba aka yi final tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da shi da Dogon Aleka.
Haka ne.
Wanda na azama Mustapha Inuwa. To lokacin da na aza wannan motar da ni sa wannan damben, ni ban san Mustapha Inuwa ba kuma bai san ni ba. Amma dai na ga ya kamata cewa in aza mishi, kuma na aza aka ce bai tahowa a wannan lokaci saboda matsayi ne da yadda yake. Kuma sai da ya zo da kanshi ya tabbatar da wannan, ya ɗauki motar nan da aka ƙare aka ba kuwa. Na ji daɗin wannan.
Ɗaya.
To akwai lokacin da mutanen jihar Katsina suka ci kowane ɗan dambe suka ce na yi alwashin sai na kawo. Sai suka tashi cikin hili suka ce to yanzu a wanda ya rage sai Garkuwan Cindo. Lokacin Garkuwan Cindo yana Garkuwan Cindo, na je na ce musu to na yi alkawali sai na kawo Garkuwan Cindo. As of wannan lokaci Garkuwan Cindo bai san ni ba, ni ma ban san shi ba. Amma sadda ni fara magana da shi na ce ya zo Katsina shi yi min Juma'a, Asabar, Lahadi, zan ba shi naira 100,000. Wagga 100,000 da nake magana yanzu ta hidu miliyan 10 as wannan lokacin. So ba a ma taɓa tunanin za a yi haka ba, kuma ba shi da shi da duk wanda ka harkar da bai tunanin wannan na faruwa. Kuma sai da Garkuwan Cindo ya zo Katsina kuma ya yi sati 2 a Katsina, sai da na gaji da Garkuwan Cindo shi to na gode Garkuwa, ka koma inda ka fito. To waɗannan abu uku.
Biyu ka faɗi, saura guda.
To na ukun, mu'amala ta da mutane.
Masha Allah.
Yadda aka sani Katsina ba a sani Sokoto haka ba.
Wai har yanzu ba a san ka Sokoto kamar yadda an ka san ka Katsina ba?
To gaskiya sanin da an kai min Katsina da irin mutunta ni da ake yi da irin mutuncin da a tsakaniya da su da wasa da dariya da muke yi, kaga na yi aure Katsina.
Gaskiya ne.
Na haihu a Katsina.
Gaskiya ne.
So ko ana so ko ba a so, an yi dan Katsina ne.
Kai ba Katsine ne.
To don haka I enjoy my staying with them. Na yi ta samun challenges. To ka san a rayuwa duk baka samu challenge ba, baka ɗaukaka.
Gaskiya ne.
Every disappointment shine blessing.
Gaskiya.
Sannan duk wani challenge ga mai hankali, courage na aka baka ka tashi ka gyara.
Gaskiya ne.
So I make it up to myself, I make it up to waɗanda ka ganin ban iyawa, kuma abinda nika so in yi nayi because I am determined zan yi, kuma nayi.
To, Mu dawo cikin hili shi kuma.
alhamdulillah.
An taɓa yin abin da baka taɓa mancewa da shi na dambe wanda an ka buga gaban ka tsakanin wani da wani?
To.
Wanda ya tsaya ma gare.
To shi an wulakanci na an kai.
Sha, subhanallah.
Saboda na aza damben kuɗi tsakanin Garkuwan Cindo da Ali Kanin Bello. Muna hitowa gidan dambe, sai wani kawai ya zo ya ce min Tambuwal saboda Allah, sai ya kira Ali ya ce ma Ali duk abin da kake yi gobe damben nan za ku yi, ka tabbatar da ka riga Garkuwan Cindo shiga gidan dambe, ka tabbatar da ka riga Garkuwan Cindo tubewa a gidan dambe. Ya ce ina maka tabbacin cewa za ka samu nasara har wadda hankalinka bai baka.
Lokacin bai taɓa buge shi ba ne ko?
Bai taba buge shi ba. Sun ce mai to fine, ka jiya shikenan. Ni ta yata bayan mun hito gidan dambe muna aiki, gaskiya ne Ali shi ya riga Garkuwan Cindo gidan dambe. Sai tot ina ba ce okay to tun da ka san ni ina get. To ko da Garko ya zo ya shiga, lokaci ya da ya kamata a zo a yi damben, ina zuwa sai ni iske Ali zane cikin yan kallo. Sai ni kira shi ni ce ah, kai ba dambe za ka yi ba? Ce shi dai gaskiya ya tsorata ba zai dambe nan. Ga gidan dambe ya cika, ga abin da mutane ka so. So shi dan Aliyu Zaki ya yi ta jan Garkuwan Cindo don sun yi dambe ya yi ta zama faɗa. So sai ni ga the only solution was in haɗa su damben nan domin a cooling wannan tun da dama ana so ne shi ma kuma ya ma kyau.
tension na 'yan kallo, gaskiya ƙwarai da gaske.
Kawai sai ni je Garkuwa na tsaye wurin bube ne ko a shafa, sai ni ɗebe rigar shi, sai aka ɗauki kiɗin shi, sai ni kama hannun shi ni ja shi ni tai da shi har can cikin arewa, ni ce ma Aliyu ya naɗe 100,000. Sai kuwa shikenan, saboda ma ban yarda da rafalin da zai bushin ba kada ya je ya kure.
Ni na anshi busar, ni na busa wasan. To wannan kisa da an kai ma Garkuwa, ina ganin a history ba taɓa yi ma iri ne ba. To da shi Garkuwan da ni, babu wanda ba a buga ba, babu wanda ba a bata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So ina tunowa mun yi abin koya tun da nauna. A bugai a buge ni haka ake.
To.
Wannan ba zan mance da shi ba.
To, ranka ya daɗe, akwai wata magana da ka yi wadda kwanakin baya dangane da shi wasan dambe da yadda fasali da abubuwa na dambe ka canzawa. Cewa kai you are very conservative, cewa ka hiso ka ɗauko sananne sunan da an ka sani ya zo ya yi maka dambe than to groom a ce ka reni wasu 'yan dambe su tashi. Wanda mutane suna ci ganin sun kalubalance ka da dama cewa wannan idea kamar outdated ce, yanzu an hi son a reni 'yan dambe, kuma sai aka ga cikin gidan damben ka matasan ma yanzu sun fara karbuwa, ana son su.
To bari in gyara maka.
An canza ma perception ne, ka bi wannan layi ko kana kan wancan layi?
Bari in gaya maka. Ba ni ne hiso ba. Kai kace min mutane sun ce.
Kwarai da gaske.
So kaga in an ce ni ka so ko kuma mutane suna ganin ni ka so, yana da bambanci. Ni kwasani ya san yadda nika wasan dambe. Ni kullum wanda azzakara Shi annawa.
shi ka kaso.
Saboda ina going da mina na yan kallo ka so. Yanzu bari in baka misali.
Haka.
In za ka yi magana ɗan mage. Wai ɗan mage.
Wurin ka an kasan ɗan mage.
Autan sanin gidan ɗan kandin nan waye shi?
Autan shagon Audun Tongama.
A wanga kanin Audun Tunga ina aka yi shi?
Haka.
Bahagon Autan Mamman ina aka yi shi? Shamakin Autan Mamman ina aka yi shi? Bahagon Biyu, duk yan Katsina ne. Kuma ina baka yakinin cewa duk ni ne da su. Amma bai hana sannan akwai manyan 'yan dambe ba. Ka san ni duk inda ni zo, duk business ɗin da za a yi duniya, yanzu ba ga ku yan YouTube ba ku shidda.
Haka ne.
To duk Najeriya ina adda masu YouTube guda shidda manya? So ya kamata ku gane ko ana so ko ba a so, mu an manya. To amma yanzu ku idan muka ƙare hirar ga in ni ɗauka guda guda, kowannen ku akwai abin da yake rubutawa, kowannen ku akwai hoton da yake sa, kowannen ku akwai strategy da zai winning don mutane su kalle shi.
Gaskiya ne.
So ni ma haka nake, idan na zo gidan dambe ko into a society, ina karatu in gani me suke so. Ni yanzu haka na yi magana da Ɗaliti shekarar jiya cewa da Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu, lokaci ya kamata su bar damben gasa. In ka lura wannan mota ta mai girma gwamna wadda za a buga final ɗinta, duk gaba ɗaya manyan nan babu wanda ni ɗauka.
Kwarai da gaske.
Duk matasa na ni ɗauka. Kuma yanzu yau dole a ce ko Kosilaye ko Alasan guda shi zai ci mota.
Haka.
Kuma koma ka diba cikin top 10 da muke da su, babu wani magana babba ciki.
Gaskiya ne.
So ni ba wai ni sticking ne akan cewa wai ni sai babban ɗan dambe ba.
Haka.
Amma amfanin wasa da babban ɗan dambe, yanzu ba ga Garkuwan Cindo yana nan ba?
Yana nan.
To idan ana dambe da Gurmaɗa, za ka ga Garkuwan Cindo ya tsuguna shina faɗa mai concept i kaza sakari i menene. To kaga zama da su ma experience ne.
Experience ne.
Sannan shekar jiya an yi dambe tsakanin ɗan yalon Skido da Shagon Yalo ɗan Suru. Ni na daɗe ban ga irin wannan damben ba. Kuma haka bulala ne ɗauko ni riƙe ni ce duk samari matashin da bai irin wannan dambe ba sai na buga mai ita. So ka gane shi babban ɗan dambe yana da nashi advantage. Amma yanzu a Sokoto ko a Najeriya gaba ɗaya babu inda adda matasa waɗanda mu za mu grooming. Akan haka ma na yi wani tunani. An bani award na Ambassador of Peace.
Haka.
Saboda irin ƙoƙarinmu na promoting culture da kuma hana shaye-shaye.
Gaskiya ne.
In collaboration da NDLEA. Na ji daɗi. Shina cikin award, na samu award dangane da dambe sun kai 12, amma ban taɓa samun wanda ni ji daɗi irin na wannan ba.
Haka.
A yabi Sokoto a ce ita ce ta ɗai drugs free. Sannan an yarda da ba wai Najeriya ba har Afirka ni ne ambassador of peace na youth.
Ambassador na zaman lahiya, ambasadan zaman lahiya na Najeriya na Afirka.
Na zaman lahiya. To kaga ai na aje ma shugaban ƙasa na ambassador da ka ansa.
Na'am.
So don haka shi na sa ni ce to kuma matasa ku zo. Kuma masu wahala da gidan ga ku zo. Na aza kohi, na aza ₦100,000. A yi wasa tsakanin Arewa da Gurmaɗa.
Magana da nake son dama in maka kenan.
A lokacin da ake maka magana matasan dambe, muna ana akwai indigenous 'yan dambe na Sokoto kamar ɓangaren Lokobe da sauransu, kai priority kana ganin standard ɗinsu bata kai ba, wanda ni da nake magana da kai kamar ni I am not of that opinion cewa standard nasu ba su kai ba. Su da yawa ka son ka haɗa waɗanda sunan su, me yasa su ba za a ba su dama ba?
A'a, ai in ka saurare ni yanzu, bari in baka misali. An yi Bahagon Umaru, yanzu shi ka tashi, shine
Shi ya dan shi ne dan tashi.
Shi na aza 50,000 ne ce ko buge shi mana bashi.
Kafin ka ci gaba, mun hira da shi ya ce wannan 50 ɗin ba za ka ba da ita ba ma. Shi da kai ne.
Saboda ba a buge shi.
Eh, saboda ba ya a'a, wai ko an buge shi ba za ka ba su ba?
To, it's a A'a, to a buge shi.
Za ka bayar? Ya ce an buge Bahagon Washa an sa 30 kai baka bayar ba.
In yau an ka buge A'a, wannan bani nan. Dambe ka san yana da kyau mutane su yi adalci. Duk sadda ni ce zan abu. Yanzu sadda an kai Bahagon Asha waje an kai iske ni ana taimin kuwa. Ban ko san wannan Bahagon Alasa ya to ba. Ban ma san sun yi dambe ba. So kaga ba dambe na ba ne. So ko inda a ce yanzu shekaran jiya ba kuɗi ni suwa ba, 50,000 ne aje. Ni ce tsakanin wane ne da wane ne su buge. Da Kosilai aka kasa bugewa, ban aza tsakanin wannan bai kwashi kuɗin ba.
Shagon Bahagon Fala da Ya kwashi kuɗi ne tabbas.
Bai ɗauke ba. So ni in ni ce zan abu zan yi, amma wanga da an kai na Bahagon Alasan da Bahagon Washa ba ni nan. Ni kai na bi na an kai ana min kuwa ɓarawo an da kuya. Ka gane?
Eh.
Amma dai na Umaru, in dai ina nan an kai da sani na, to wannan alƙawalin na ba da 50,000 yana nan.
To.
Ai Bahagon Umaru da ake magana da ya toca ni bai shiga gidan dambe na. Wallahi sai da biya ni. Sai da ya je dambe na gani dan dambe na kuma ya kisa ni da ni bashi kuɗin shi. Yanzu wannan Bahagon Shagon Shago. Look at yadda muka fara. Ina kura ta kana mai sheshi muna ta jidal ya kai akan shi.
Gaskiya
To yau gashi nan ya zama shi ab kuɗi ma a gidan.
Gaskiya ne.
To yau ga wannan falanga kuma na faɗa muku ni ce arewa kullum ina gaya muku. Na yi noticing wani abu a Sokoto. Akwai 'yan dambe material a Sokoto. Ku supporters in Sokoto ba ɓacin ɗan Sokoto kuka yi ba. Ba kuma ɓaci na kuka yi ba, ku yi ƙoƙari ku yi wadda kowa ka yi. Duk su Ramadan ɗin ga su Alasan ɗin ga duk grooming ɗin su an kai.
Gaskiya ne.
Ai, they are nothing. Da bane sun ka tashi saboda patronage na Kano da irin support da adda Kano da irin ƙoƙarin da Ɗan Liti ka yi na yi musu abin ga shi na sa sun ka zama wadda ya.
Gaskiya ne.
Amma in son kuka yi mu dawo a yi promoting, abin da ya sa shi mai gidan dambe bai promoting ɗan dambe.
Na'am.
Because yanzu in ni riƙe yaro ni ce nauna, kaga ni zan ba shi shawara, ni zan samo mai magani, to za a koma a ce ɗan Tambuwal ya koma ɗan arewa. Mu wanda muka so, wanda mu haga ya zama material, sai mu taho mu bashi kuɗi, mu bashi support, mu sa a bashi kuɗi don shi dambe. So challenge ina shine, ai Bahagon Biyun ga an sadda ni rantsuwa bai faɗuwa in ina tsaye. Kuma sadda nika son Bahagon Biyu shi ɗaya yaron da ni tsaye wallahi bai faɗuwa ina tsaye.
Kuma bai taɓa haɗuwa kana tsaye?
Wallahi bai taɓa haɗuwa ba ina tsaye. You understand? In ka koma ni wayan da nika in ka koma a yanzu a nan Sokoto kaga kuda ne ba su da popularity.
Ba su da popularity.
To za ka ga ina ta ai ka lura ina ni abban yi mako silai ba.
Gaskiya duk soyayya da ake kama.
I'm doing my best. Ba gwamnati ina yi. Saboda already arewa suna da supporters ɗin su, Gurmaɗa da supporters ɗin su. Amma don in gyara business, za ka ga yau na yi arewa minti 30 a min walakanci in tun in koma kudu. Don yanzu magana gare ni kai ma yau arewa nake. Na hita Gurmaɗa na bari. Don na samu wani
Yanzu damben da za a yi, to mu koma kan magana peace, duk da irin wannan abin kamar yanzu ka ɗauko shi Sokoto, ka ce Bahagon Umaru shi ma bai haɗu a gaban ka in kana nan.
A'a, ban ce ba.
Ok, ka canza yanzu.
Abinda ni ce da arewa da kai da ku da yan arewa, duk wanda ya buge Bahagon Umaru gabana, to yaro nan zan bashi naira 50,000.
Kuma kana nan kan wannan magana?
Tun yaushe mun kai ta da kai ka ji tsoro ka kasa. Eh, ka kasa. Mun yi mun yi ka kasa.
A to ai ni ba dan dambe ba ne, ba coach ba ne, kuma ba ba support.
Understand me. Kai yanzu kai ko kaso ko kakkaso, you are part and parcel of dambe.
It's Gaskiya ne.
Kuma you are part and parcel of arewa.
Haka ne.
Don ni da kai mun yi faɗa akan arewa.
Gaskiya ne.
Har gaba mun yi da kai akan arewa.
Haka ne tabbas.
Akan kuma ɗan damben arewa.
Haka ne.
Kuma in yanzu akwai matsala ta shahi damben arewa, kai aka kira.
Gaskiya ne.
Ni kaina ina da wani solution wanda nika son ɗan arewa, kai nika kira.
Haka ne.
So you don't need to deny kai ɗan arewa ne.
To amma yanzu dai nan ɗan jarida ne.
Yanzu matsayin 'yan jarida muke.
To madalla, madalla.
Ani ma magana da nika yi nan matsayin chairman ne nika magana.
To.
Don haka dambe jayayya ta ni ɗauko.
Da kai da wa?
Da ni da kai.
Ba ka iyawa da ni.
To mutanen Najeriya Da mutanen Sokoto, Al'amin yana cika baki.
Eh, na cika mai baki.
Kai dan Gurmaɗa ne yanzu, ni kai dan arewa ne yanzu ko?
Eh, ga mun je hili nan dai ina dan jarida.
To ni yanzu ina Gurmaɗa.
Kai kana Gurmaɗa.
Na ma ƙara kuɗin da sun tashi da 100,000 sun koma 150,000.
150,000.
Domin wanda ya na ɗaya a bashi 100,000, wanda ya na biyu a bashi 50,000.
To masha Allah. Ya kaka sun tsarin ya kasance nan za mu maganar mu kare ta.
Ok.
Ba ni naka guda huɗu.
Bahagon Umaru na nan nawa ne.
To.
Autan Audun Tunga nawa ne.
To.
Wannan yaron Garkuwan Cindo.
Dogon Garkuwar Cindo.
Dogon Garkuwan Cindo nawa ne. Sannan ina wannan bakin jiya wanda ya buge Dogon.
Shagon Duka Kanda. Su ka ɗauka?
Su ne waɗanda su ne ɗauka.
To ni ma zan tauda sanarwa.
To,
To, na ba da Shagon Bahagon Fala cikin waɗanga 'yan damben na ƙauye su zan ma ɓarna da su.
Babu ruwa nan.
Da Dogon Alasan duniya ta shida.
To, biyu.
Na ba da Autan Sanin Gidan Ɗan Kande Da Bahagon Shagon Shago.
Uku. To wannan jama'a su ne 'yan dambe. To, ya kake son a yi dambe?
Eh, sannan In ana son a gane cewa 'yan damben da na kawo da naka sun kai. To yau match huɗu nika son a yi, gobe match huɗu.
To ba mu sani, ka san depending on lahiya.
Eh. In dai kowa na lahiya lau.
Abin da dai za mu yi
Da kuma lokaci.
Eh, akwai yiwuwa in an ga wanda yadda ke da rauni ana iya canji a ya is allowed.
To shin wane za knockout bai za mu yi koko Group point, group
Point. Group point ya kamata a yi. Ko ya ga a jama'a kai ma stakeholder ne.
Kuma ku yi magana sai duk kowane
Ai group point ne ina kamar zai.
Jama'a shi miya opinion naka a yi group point.
Group point tunda ba
In mun kai huɗu yau, gobe mu yi huɗu.
Tunda group ne, group ne da arewa, to sai ya zamanto kawai an yi amfani da Point.
Point.
Kowa sai ya haɗu da wani yanzu?
A'a, yau match huɗu, gobe match huɗu, an kare.
Ok, yanzu idan yanzu in yau huɗu ɗin ga gaba ɗaya zan buge.
Complete match. Draw one one mark.
Ni kuma
Duk zan buge ka guda huɗu ɗin.
To mai gida ce zai bugi yaran nan gaba ɗaya
Kaga ina da point 10
In ya samu draw guda ya gode ma Allah. Draw guda wallahi ya gode ma Allah.
To da
Okay, kai ma bugewa za ka
Shin wa ya ka ji da shi?
A'a.
Wa yake ji da shi duk cikin squad ne?
Ai, ni Ka san ɓannata?
Ba Bahagon Umaru ba ne? Eh.
Ya kamata ka tuno ni a Tribune.
Ni Sokoto mun yi da kai, ni ke leading ɗinka 1-0 har yanzu.
Kohi kohi biyar ne ci iyakar bala'i Kano.
Ka taba cin point kaina? Ni ko point baka taba samu ba. Mun yi na yi challenge ɗinka to match.
Iyakar bala'i Kano.
Na yi ma 1-0 ka tsorata ka dakata.
To yanzu dai ga dama.
Eh.
Naira 150,000 da kohi.
Eh.
Kuma kohin ambasada.
To.
Kuma yau za a fara.
Masu kallo suna son su cewa nawa ga wata za a fara wannan gagarumin wasa da
Yau 2 ga wata ne ko? Yau 2 ga watan 8.
Yau 2 ga watan 8.
Shekara ta 2025.
Da mun zo za a yi draws. Babu ma wani draws.
Ba draws.
Babu draws tunda kowa sai ya haɗu da wani sai Don
Eh, sosai.
Ba draws.
haka yau duk wanda Allah ya
Ni zan ba da sanarwa. Yau ni Shamsu, Jamash, Ɗanladi,
Ba an fara yau ko zuwa wani lokaci
Ya bayani yadda lokaci ya bada.
ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. Babban damben da dai kowa ka son ya kalla ba na Bahagon Umaru ba ne, shine yake ji da shi. To na bashi Bahagon Shagon Shago. Tun nan ni na haɗa draws.
To ɗaya na yadda da wannan.
Dogon Alasan kana ji da Dogon Garkuwar Cindo, ni zan kawo bami ya buge shi. Na bashi Dogon Alasan, Dogon Garkuwar Cindo.
Biyu, uku.
Shagon Duk Kyandan nan da hake ta cika mana baki ka samu sabon dan dambe Gurmada, na bashi Shagon Bahagon Fala, Autan Sani da Autan Audun Tunga.
To masha Allah wannan yayi.
Eh. Eh, in ka yadda don kakka ce wani abu in ka yadda.
Na yadda. Tun da draws ne, tun da
Tun da draws ne, ai an riga an kare.
Saboda na ga cika bakin ka yayi yawa, cika baki ne yayi yawa.
Yanzu Duk wanda ni sa ina yadda.
Eh, ran Lahadi kai ka zaba sai ka yi draws.
A'a, ba zaɓe zan yi ba.
Ai yanzu da an yi da ai.
Juyawa za a yi. Eh.
To amma
In dambe da hansa hake so a yi, in kuma a sake canza opponent ana yi.
fahimce ni, ina so in gane da ake ne.
Yanzu shi ya zaɓi
Yanzu ba su huɗu suke ba, kowa zai haɗu da huɗu. To idan aka yi aka ƙare, shin gobe juya su za a yi?
Gobe. Kai Eh, ka sake ba su opponent.
Kowa sai ya yi dambe da wani ne?
A'a, canza musu opponent za a yi.
Sai a canza.
Gobe kana iya cewa Bahagon Umaru yayi da Bashagon Bahagon Fala.
Ok, haka dai za a yi.
Eh, za a yi.
Kai ma Bayan shi
Tsaya. Kenan kwana 4 za a yi shi.
A'a, kwana 2 ne, haba da Allah.
To in kwana 2 ne bai yi ba.
Yau da gobe yayi. Ai point an ka ce.
Ok, gobe ni zan zaɓi waɗanda nika so.
Eh, yawwa.
Kai ka haɗa gobe.
Kai tun da kai ka haɗa. To yes, a bashi haka ne.
Eh,
Idan na an shi 2 point yau, kaga gobe zan
Gobe ko takwas ka
Ni ne na gaya muku idan ya samu draw guda yau to ya gode ma Allah.
A bai san Tambuwal ba. Ka tai ka tambayi Ɗan Liti.
To 1-0 muke da ni da kai. Ni ka gaya ni in ka ce Ɗan Liti ka ce wannan. Yanzu baka yarda da wancan ba.
A wannan ya wuce.
Ni ban ma san Abinda ke magana, yau na baka dama don na yi karhin ka.
To shikenan. Na yahe mai wannan. To.
Ka yi shirye-shiryen ka, na yarda.
A'a, ka canza damben in bai ma ba.
Canza ya yi min.
To.
Ni babba ka gudu.
To.
Shugaban kasa in ka ce.
Mai gida wasu ba Umaru.
So ina so in canza perception din cewa Lokobi da yake ganin waɗannan yaran yake ganin ba su iya karo da waɗanga manyan 'yan damben nashi, kowa ya hito gidan damben Tambuwal yau ƙarfe 4 za mu fara dambe da wuri.
Yau da
Duk mai son ya ga 50,000 hannun 'yan arewa Na Bahagon Umaru insha Allah.
A'a, to yanzu ka san Damben gasa muke.
da kuma sauransu. Duk ai suna ciki.
A'a.
Wanda ya kisa yau ka haɗa mai da 50 ɗitai.
Na ce ba Ni bashi dubu yanzu ga wanga dambe ba zan A'a, fahimce ni.
Ya ji tsoro.
Ai yana yiwa a buge shi kuma ya buge. Amma dai abin da ni nake magana cewa Wanga challenge, wanga challenge ne muke.
A damben kasuwa? Yanzu shi ba da yau ba dai.
Kariyar mutuncin Gurmaɗa ta zai yi. Su kuma waɗancan su yi kariyar, kai kuma kai kariyar mutuncin arewa.
To shikenan.
Kuma na ce a yi board yau.
To.
Da yau za a fara counting.
To.
Tsakanin Gurmaɗa da arewa kisa. Na yi alkawari duk sati wanda ya kisa akwai award ɗin da zan ba wannan group.
Jama'a, shin akwai tambaya? Mu ci gaba in ka akwai.
Ba tambaya.
Ɗanladi, Zuka, Buhari, Shamsu, akwai tambaya? To, me za ka rufe ma mutane da shi? Wannan dai wasa an riga an haɗa kuma babu ɗauke ƙafa da ni da shi.
Kwara wani Allah ɗebe mai.
Babu ragu ba shi ragowar ma babu ta. Ni namiji bai taɓa yin alwashi kaina ya cika ba ni a tarihi na kenan.
Abinda nake so mutanen jihar Sokoto da mutanen Najeriya su zan kai muna adalci kuma su yi muna kyakkyawa.
To masha Allah.
Muna ƙoƙari iyaka ƙoƙarin mu.
Na'am.
Kuma duk mai gidan dambe yanzu a tausaya mai.
To.
Saboda wannan yanayi na damana.
Na damana wannan gaskiya ne.
Ku kuma 'yan dambe ku zama masu gaskiya. Wannan abin da muke duk don ku ne.
Gaskiya ne.
Yanzu bari in baka misali, wannan damben da za mu yi na mai girma gwamna, ko ana so ko ba a so, damben nan sai ya ci miliyan 11. Da prizes ɗinku da duk abin da an kai alƙawari da abubuwan da za mu yi.
Gaskiya ne.
So mu ba mu za a ba ku.
Gaskiya ne.
So wanda duk ya maka hanya ka zama wani abu, masoyinka ne.
Masoyinka ne.
So ya kamata ku baccin amanar mu. Ya kamata idan kuka yi magana ta tabbata.
Gaskiya ne.
Ya za ka anshi kuɗi na ka cire ka ta wurin wani? Ya za ka anshi kuɗin wani ka cire ka to inda nake?
Bai kamata.
Ya kamata ku gane duk jihar so North West aka magana. Kano, Katsina, Sokoto, Birnin Kebbi. Wannan ga wasu ne, duk mu ne wuri guda.
Gaskiya ne.
Minti nawa muna da 'yan sanda, muna da SSS, muna da sojoji abokai. Cewa a kamo wani baka da wata ƙarya sai ki shiga gidan dambe.
Gaskiya ne.
Wannan damben ma da kuka gani muna sa muku kuɗi, muna ne don mu taimake ku.
Gaskiya ne.
Amma ku kuma 'yan kallo ya kamata ku fahimce mu. Da Allah wani abun da muke yi mu human being ne, muna kure.
Gaskiya ne.
To in mun yi kure a yi treating ɗinmu with care. Ku gane mu ma masoyan ku ne. In babu mu abin nan bai yi ba. In babu ku ba za a yi ba. In ma mu duka muna nan, in babu 'yan damben ba a yi. So three of us are stakeholders. Kuma masu YouTube ku ka ɗaukar sako kuna kai yanzu bibiya da aka taba ku kuɗi kuna ba su. Wani daga China, wani daga America, wani daga Saudi Arabia.
Gaskiya ne.
So in babu wannan media din abin bai yi.
Gaskiya ne.
So mu gane cewa mu huɗu ɗin ga duk tare muke. Wannan faɗan da muke da shugabancin ga da ake ya kamata a bashi. Mu yi respecting culture ga ana son ta, ana ganin girman ta. To ya kamata mu tsaya mu gyara ta, mu ɗaukaka ta, ita ɗaya ce ta rage muna.
Gaskiya ne.
Kowa ya san abin da gaskiya sai in ya sa son rai.
To.
So yana da kyau, ni I'm always calling for unity, for peace, don a zanna lahiya saboda mu yi promote ga al'ada.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin gidanmu Arewa, Dambe African News, masu kallon mu Al'amin Sokoto TV, yan mazan jiya da jaruman Dambe TV. Ni Al'amin Sokoto da na gabatar nake cewa kowa ya huta lafiya.